Ƙasar India, ɗaya daga cikin shahararru kuma gawurtacci cikin ƙasashen duniya. A nan ga wasu abubuwa 50 da ya kamata ku sani akan ƙasar India. Kafin nan, wannan wani series ne da muke son farawa akan ƙasashen duniya. Za mu fara ne da ƙasar India, inda za mu taɓo batutuwa kamar cikakken tarihin India tun daga asali, siyasa da tsarin gwamnatin ƙasar India, soji da ɓangaren tsaro na ƙasar India, tattalin arziki, kimiyya da kuma fasaha, addinai da kuma al'adu, inda za mu gangara har abin da ya shafi ɓangaren masana'antun fina-finanta. Waɗannan bidiyo da muke son farawa, na tabbata za su burge ka. Sai dai za ku same su ne kaɗai ta cikin YouTube channel ɗin mai suna Duniyar Fikira. Za ku iya ziyarta tare da yi mana subscribe kuma danna alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun fara ɗaurawa kai tsaye za a sanar da ku. A Duniyar Fikira, please ku yi wannan bidiyo liking. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. Shin ko ka san India ita ce ƙasa ta farko mafi yawan jama'a a faɗin duniya? India tana ɗauke da mutane sama da biliyan 1.4. India tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe mafiya faɗin ƙasa a duniya. Babban birninta shine New Delhi. Mumbai ita ce cibiyar kasuwancin ƙasar. Ƙasar India ta kasance tana da jihohi 28. Ƙasar ta kasance tana da ɗaruruwan harsuna. Harshen Hindi shine fi yawan masu magana a ƙasar. Turanci ya kasance yana taka muhimmiyar rawa musamman a ɓangaren gwamnati da kuma kasuwanci a ƙasar. Ƙasar India a nan ne aka haifa addinin Hindu, a nan aka haifa addinin Sikh, a nan aka haifa addinin Jainism, a nan aka samar da addinin Buddha. Ƙasar ta kasance tana ɗaya daga cikin tsoffin ƙasashen duniya waɗanda suka fara wayewa. Wayewar Indus Valley ta kasance dubban shekaru da suka gabata. Ƙasar India ta taɓa zama ƙarƙashin Burtaniya. Ƙasar India ta sami 'yancin kai a shekarar 1947. Pakistan da India sun kasance ƙasa ɗaya da kafin a raba su. Kuma wannan rabuwa da suka yi ya haifar da ɗaya daga cikin mafi girman hijirar jama'a a tarihin duniya. Har yanzu akwai rikice-rikice tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasar India ta kasance tana da makamin nukiliya. Sojin ƙasar India sun kasance cikin na gaba-gaba mafi ƙarfi a duniya. Ƙasar ta kasance tana ƙera wasu daga cikin makaman yaƙi. Indian Rupee shine kuɗin ƙasar. Narendra Modi shine Prime Minister ƙasar. Ƙasar India ta kasance tana da hukumar kula da sararin samaniya, wato ISRO. Ƙasar ta taɓa zuwa bincike zuwa duniyar Mars. Ƙasar India ta kasance ta sauka a kudancin duniyar wata. Abin mamaki shine ta yi duk wannan da kuɗi ƙalilan saɓanin manyan ƙasashen duniya. Saboda haka aka yaba ma masana kimiyyar ƙasar India akan wannan ƙoƙari da suka yi. Ƙasar India ta kasance cikin na gaba-gaba a ɓangaren ƙarfin tattalin arziki a duniya. Ta kasance tana da manyan kamfanonin IT inda miliyoyin mutane ke aiki. Manyan kamfanoni a duniya sun kasance suna da cibiyoyi a India. Masana daga ƙasar India sun kasance suna shugabantar wasu manyan kamfanoni a duniya. Ƙasar India ta kasance cikin na gaba-gaba a ɓangaren samar da magunguna a duniya. Ƙasar India ta kasance tana fitar da magunguna zuwa ƙasashen waje. Bollywood ita ce ɗaya daga cikin manyan masana'antar samar da fina-finai ta ƙasar India. Ƙasar India ta kasance tana samar da dubban fina-finai a duk shekara. Ana kallon fina-finan India a kusan kowace nahiya ta duniya. Masana'antun shirya fina-finai na India sun kasance sun samar da taurari Ƙasar India ta kasance tana da manya kuma shahararrun attajirai a duniya.
masu matuƙar tasiri a ƙasar.
Amma kuma ƙasar India ta kasance tana fama da talauci. Akwai birane masu matuƙar ci gaba a ƙasar India. Haka kuma akwai yankunan karkara masu ƙarancin ci gaba. Ƙasar India ta kasance tana da manya-manyan wuraren ibada da kuma tsoffin gine-gine masu daraja da kuma tarihi. Abin da ya fi shahara a India shine Taj Mahal. Yawon buɗe ido yana kawo ma ƙasar maƙudan kuɗaɗe duk shekara. Ƙasar India ta kasance tana ƙara tasiri a siyasar duniya. Haka zalika ana hasashen cewa ƙasar India za ta ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya masu tsara makomar tattalin arziki a ƙarni na 21. To wannan dai shine, wannan zai zama kamar share fage ne a cikin wannan tafiya tamu. Kai tsaye mu haɗa bidiyon mu na gaba, inda a ciki za mu fara bayanin abubuwa dalla-dalla. Wannan ya zo daga Duniyar Fikira. Muna fatan za ku yi follow, ku yi liking. Kai tsaye mu haɗe a bidiyo na gaba.